Wannan ya faru kafin su zauna a Nazaret. Lokacin da ranar ta zo don tsarkakewa bisa ga dokar Musa, Yusuf da Maryamu sun ɗauki jaririn Yesu zuwa Urushalima. Sun yi wannan don gabatar da shi ga Ubangiji kamar yadda aka rubuta a cikin dokar. A lokacin nan, akwai wani mutum a cikin haikali mai suna Simeon wanda yake jiran ta'aziyyar Isra'ila. An motsa da Ruhu Mai Tsarki ya shiga cikin haikali a wannan ranar. Ya ɗauki jaririn Yesu a cikin hannayensa. Idanuna sun ga cetonka, haske don bayyana ga al'ummomi da kuma ɗaukakar Isra'ila. Simeon ya yi magana da Maryamu. Wannan yaron zai sa tunanin zukatan da yawa su bayyana, da ruwan zuciyarka zai tsaga kamar yadda takobi zai yi. Hakanan akwai wata annabiya mai suna Anna. Ta gode wa Allah kuma ta yi magana game da yaron ga duk wanda ke jiran fansa. Lokacin da Yusuf da Maryamu suka kammala duk abin da doka ta Ubangiji ta buƙata, bayan haka yaron Yesu ya zauna a Nazareti. Ya girma ya zama mai ƙarfi cike da hikima.
Hello Christian.